أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم الأتمان الأكملان على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المصطفى الأمجد الطاهر الممجد محمد الأمين أبو القاسم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ne mana barkanmu da kasancewa a cikin wannan wato shiri mai albarka, cikin wannan tasha mai albarka ta Madinawa TV, inda cikin ikon Allah za mu tattauna a taƙaice akan abin da ya shafi wannan hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito a cikin littafinsa, wanda wasu daga cikin sa Ahmad da Abu Dawud suka kawo a cikin wato Musnad, da rushe shubuhohin da wannan hadisi yake ɗauke da shi, da tabbatar da tsira da najati da najahi na wato iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da kuma wasu mabambantan hadisai. Wannan hadisai, kamar da na ji a satin nan wani ya ɗauko yana ta ɓaɓatu da bambami akan cewar sai ya tabbatarwa da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, suna wani waje saɓanin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana maganar wannan aya ta wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, wai ba tana magana wai nassi ne, wato a magana ce ta nassi ami da nassi khasi. Wannan magana alal haƙiƙa ba haka take nufi ba kwata-kwata. Ita hadisin kwata-kwata ya saba da aya Alƙur'ani. Ba iya wa ma kunna mu'azzibi ne ya saba da ita ba, akwai ayoyi mabambanta wanda wannan hadisi ya saba da su. Saboda idan muka ɗauki wannan ayar da take magana wata ƙallibaka fis sajidin, wato Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna ganin jujjuyawarka a cikin mutane bayan Allah waɗanda suke masu sujjada. Kaga wannan yana nuni da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Sayyidina Abdullahi da Nana Amina bayan Allah ne managarta waɗanda suke as-sajjadina, saboda ayar Alƙur'ani ta tabbatar da haka. Idan muka ɗauki waccan ayar muka koma ta wa ma kunna mu'azzibina, lalle lalle za mu ɗauka tana magana ne akan dukkanin wata alƙarya da dukkanin wata al'umma wadda ba a turo mata wani manzo ba. In dai ba a turo mata manzo ba, to ba za a yi mata azaba ba. Wannan shine adalci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan kai da kankin shi da kankin kansa ya tabbata cewa Sayyidina Abdullahi kafin a haifi shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓe shi. Idan aka kalla sai a babi na adalci sai a ce wani annabi aka aiko musu. Kuma in kana magana akan cewar wai akwai wato addini na Annabi Ibrahim wanda aka taho tun digin-digin wanda su ba sa kansa, aya Alƙur'ani za ta kore maka wannan. Dukkanin 'ya'yan Annabi Ibrahim wato alaihi salatu wassalam da jikokinsa suna kan addininsa ne. Tunda wa wasa biha Ibrahim, wannan aya ta cikin Suratul Baqarati da Allah yake faɗa, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya baniya, yake cewa da su, ya ku ƴaƴana, inna Allah astafa lakumud dina, haƙiƙa Allah ya zaɓan muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu sai akan musulunci. Shi ku Annabi Ibrahim tun da ya magana akan addini, to yana magana ne akan addinin Musulunci, saboda ayar da ta zo a cikin Ali Imran, inna dina inda Allahil islam, haƙiƙa ko babu wato addini a gun Allah shine musulunci. Kuma wa man yabtaji ghayral islami dinan falan yuqbal minhu, dukkanin wanda ya riƙi wani addini koma bayan addinin Musulunci addini, to har abada Allah ba zai taɓa karɓa daga gare shi ba. Kaga kuwa wato wannan aya tana raddantar maganar da yake cewar ai sun bar tafarkin Annabi Ibrahim. Wannan aya Wato ta zarce ne haƙƙi zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai tabbata mana haka? Hadisin da ya zo ta kan Sayyidina Ali cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni wato an aiko wato iyayena min nabiyin ne ila nabiyin, min salihin ila salihin, daga annabi sai annabi, daga salihi sai salihi, daga mahaifa ko tsatso wanda yake tsatsarka zuwa mahaifa wadda take mafi tsarki a ɗayi ba. In balarabe ya ce maka abu a ɗayi ba, yana nufin akaramu, shine a ɗayyibu, akaramu. Saboda haka idan muka yi duba zuwa waɗannan wato nassoshi da muka kawo, za mu tabbata cewa iyayen magabatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ba magabata ne irin yadda ake tunani sun koma zuwa wato wato ga Allah tabaraka wa ta'ala ba akan addinin Annabi Ibrahim ɗin ba. Saboda haka ita waccan aya ta wa makon namu azzibina hatta na ba'asa rasula, idan aka dube ta da kyau, aka kalle ta, za a ga ta saba wato da wancan hadisi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai maganarsa ce tabbatacciya ba ta taɓa saɓawa da Alƙur'ani kamar yadda ya faɗa. Na kawo waccan aya ta wata ƙallabaka fi sajidin dan ta ƙarfafi wannan aya ta wa makon namu azibina hatta na ba'asa rasula, saboda Imamu Amridi ya kawo da ma'anar wayun sakul kitabu bil kitabi, ana shafe alƙur'ani da alƙur'ani, wala yunsakul qur'anu bil hadisi, ba kuma a shafe alƙur'ani da hadisi. A cikin musulunci akwai wani abu wanda ake kira annasik wal mansuk, kamar da aya ta zo a cikin suratul baqarati cewa ma nansakh min ayati naw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ma'ana Ubangiji yana cewa ba za mu taɓa shafe wata aya ba, ko kuma mu bar ayar mu batta tana nan amma mu ɗauke hukuncinta, face mun kawo wata wadda take daidai da ita, ko kuma mu kawo wadda ta fita wato da daraja da lada da sauƙi wajen karantawa. To kaga idan an kalla a nan, mafi adalci ko mafi abin sauƙin abin da za mu ɗora wannan hadisi a kai, mu ce in ma hakan ne to shafe shi akai. Ba zai yiwu ku a ce an ɗauko Annabi sallama ya faɗi wannan hadisi kuma a ce wai wato ayan nan ta zo kuma Annabi daga baya zo ya ce wai iyayensa suna wani waje ba. Wannan magana ba za ta zama maƙabuliya ba aƙilan, ba za ta zama maƙabuliya ba ilmiyan. Saboda idan aka ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wani waje saɓanin rahamar Ubangiji, a matsayi na hankali idan muka duba, to sai mu ga cewar to za a rushe musulunci ne. Saboda shi Alƙur'ani ga baki ɗaya wato yana magana ne akan masu hankali, yana wato ɗora mizaninsa ne da masu hankali. Wato afala yatadabbaruna alquran, zaka ji yana magana wa ma yazakkaru illa ulul albab. Yana makaga su ko wayannan mutane suna so mutane a dinga yin addini ne kamar na dabbanci, na rashin hankali. Mai hankali zai ce can da Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. To idan ya zama wato wannan rahamar ba ta shafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, mai hankali zai ce wannan wani irin addini ne? Mutumin da bai iya tsiratar da iyayensa ba, ta yaya kai zai tsiratar da kai? Dole mai hankali sai ya yi wannan tunanin. Kaga daga nan mutum sai ya fara tunanin wannan addinin fa ba addinin da ya kamata a bi shi ba ne. Kaga in muka ƙara bi a nan, wancan hadisi da Muslim ya rafkana ya kawo shi, wato ya saba da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda ɗan adam babu abu waɗanda ya fi so a tare da shi sama da iyayensa. Amma ka zo kana ta ɗaga murya, kana ta taƙa maka an riga an ruwaito. To in ka ce wai lalle kamar da waɗanda suke da'awar Ahlus sunna ne suke ƙaryar da hadisin da ya inganta, idza sahal hadisu fa huwa mazhabi da suke faɗa, inda zaka tabbata ƙarya ne, ai akwai wasu daga iyayen gidansu wanda an ruwaito abubuwa da yawa a kansu wanda suke nuna cewar 'yan wuta ne. Me yasa ba sa kururuta wannan magana suke kore ta? Tunda tabbatattun hadisai ne, an tabbatar da su ingantattu ne. Ya kamata sai a yi balancing, sai a yi adalci.
Can Allah ya ce da su shajaratul mal'una, kuma yana magana cewar tun lokacin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina wannan wa thalasa qurun ɗin nan, wai tun a wannan lokacin wai wato magana ce, mas'ala ce wai ijma'iyya. Ƙarya yake wallahi, ba ijma'iyya ba ce. Alal aƙalli tun da mu mun saba da ita, kace ittifaqi akai. Mu kuwa ba magana muke yi akan wai iyayen ma'aikin Allah suna wani waje ba, mu magana muke iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama magabatansa kamar sayyidina Abdullahi, mu a gurin mu annabin Allah ne. Saboda wannan bisa ijma'i ba ittifaqi ba, iyayen manzan wato annabawan Allah an ce 100,000 ne da 24,000 bisa ijma'i ba bisa ittifaqi ba. Duk duniyar musulunci ta yarda da haka. To ina ƙalubalantarka kai mai wannan maganganu da masu irin ra'ayinka, ku kawo mana annabawa guda 1000 kawai, wanda yake tabbata annabawa ne guda 1000 a kawo mana. Saboda haka in dai har akwai annabi 124,000, to babu dalilin da zaka ce annabi wato sayyidina wato Abdullahi alaihi salatu wassalam ba annabin Allah bane. Saboda hadisin da sayyidina Ali ya kawo cewa manzon Allah sallama yana cewa Allah bai taɓa bawa shaiɗan ban ƙasa ga baki ɗayanta ba. Kowane ƙarni duk rintsin lokaci akwai waɗanda suna nan bayan Allah ne managarta guda 7, waɗanda su ne suke tasarrufi da ban ƙasa a matsayin wato annabawan Allah, ko da an san su ko da ba a san su ba. Saboda in ka je ka duba ta'arifi, kar a je a ce na ce rasuli ne, a'a, sayyidina Abdullahi annabi ne amma ba mursali ba. Saboda haka in kana musun mursali ne kai zaka kawo, in kana musun cewar ba annabi bane kai zaka kawo mana hujja da take kora cewar shi annabin Allah ne. Mu ku anan muna gaya maka cewar annabin Allah ne. In ba da misali, lokacin da Bayahudiya ta zo, Shehu Yusuf Nabahani ya kawo a cikin Anwaru, ta ga hasken nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗan fara a goshin Sayyidina Abdullahi, sai da ta zo ta ce lallai tana buƙatar Sayyidina Abdullahi ya aikata abin da ba shi kenan ba tare da ita, za ta ba shi lada da kwatankwacin raƙuman da aka fanshe shi. Yalla Sayyidina Abdullahi ba salihi ba ne, zai ƙi karɓar wannan tayi nata? Zai karɓi tayinta. To amma salihi ne, salihin bawan Allah ne, a annabawan ma annabi ne wato na daban dan ya haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za ka gane haka, mu duba suratu Yusufa, ƙariyar Zaliha'u da annabi Yusuf, ba sai na kawo ta ga baki ɗaya ba, malamai sun sani. Walaƙad hammat bi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Shi kin yadda yayi kwata-kwata, sai washe gari ya fito ya ga ta ƙi ta kula shi, ya ce me dalilin ke kina ta bibiya ta yau kuma gashi? Sai to ai wannan hasken da na gani na goshin ka baya nan ya tafi. Malama ce ta Yahudawa mai ilimi ce, ta san wane ne zai fita daga gare shi. To sun riga sun tare da Nana Amina, hasken ya koma daga gare ta, ya koma gare ta. Saboda haka jama'a a fahimta, za a ga yana ta jawo ayoyi yana abin nan. A'a, wannan mutane su fahimta siyasa ce, siyasa ce kurum ake, ko magana ce ta ɓangaranci. Za a ji ai yana ƙarfafa mu ɗan izala bai kamata a ce kaza ba, ahlus sunna bai kamata a ce suna yana cewa in Allah, wayan Allah ya yarda saboda Allah nasa ne. Wannan shirbucin da suka to da shi sai ya zama akwai wani lokaci da zai zama wai ta zama wato mas'ala ce. To in da gaske ne mas'ala ce wato ijma'iyya da yake faɗa, me yasa nan gurin yake cewa sai ta zama mas'ala ce ta gida, kowa an zo an tattauna ta ba za a samu wata matsala ba? Kaga daga nan zaka gane abin akwai wani ɗan haka haka a cikinsa. Ƙariyan nan ta faru ne ta mas'alar iyayen ma'aikin Allah bayan shekara 30 lokacin halifanci ya ƙare, mulki a zuzi ya fara. Inda zaka gane, mu ɗauki hadisin mu auna shi a ma'auni na ilimi, tunda yana ta gadarar Wai ba zai soku a ilimi ba. Ina hadisin nan a isnadinsa akwai Hammada a ciki. Hammadin nan a duba malaman jarhi da ta'adili ya haukace a ƙarshen rayuwarsa, kuma wannan hadisi yana daga cikin hadisan da ya ba da su a ƙarshen rayuwarsa. To ta yaya za ka ɗau hadisin mahaukaci ka yi itibarinsa, ka dinga kafa hujja da shi a mas'ala mai haɗari irin wannan, banda wancan cin karan da ya yi, tare da cewa gashi nan ya ci karo da ayoyi birjik bila haddin? Saboda haka wannan hadisi kwata-kwata in ka daraja shi sosai ka ce masa maudu'i ne. Mu a gurinmu maudu'i ne. Mauƙifin akan wannan hadisi maudu'i ne saboda akwai Hammada a cikinsa, Hammadu kuma mahaukaci ne. Bayan nan yana cewa za su yi littafi ko sun yi littafi za su buga kyauta. To ya jima bai yi ba shi. Mu littafin a yanzu haka yana gidan ɗab'i ma. Mun yi shi akan difa'i kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Alƙaulul Wadih, Alƙaulul Wadih fi najati abawayir rasul, au Alƙaulul Wadih fi najati abawayir rasul sallallahu alaihi wasallam. Idan ya fito mu za mu buga shi da Larabci, za mu buga shi da Turanci, za mu buga shi da Hausa, kuma za mu yaɗa wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu ƙaunarsa da gaskiya. Saboda ƙurewar lokaci a nan nake cewa jama'a mai hattara da irin wannan aƙida mummuna da take tahowa, wadda take wato saurin fauce imani. Duk mutumin da ya ce zai addini babu iyayen annabi, to wallahi ya shirya wa shiga wuta. Muna da dalilai masu tarin yawa, a saurare mu a cikin halka ta gaba. A madadin shugaban wannan wato kafa mai albarka Madinawa TV, dan uwa Maulana Sheikh Sharif Baballiya wanda aka fi sani da Al-Musaddiq, da kuma wanda ya ɗaukan mana sautin Malam Aliyu Sharif Bashir Bakin Ruwa, Sharif Jawad Sho Malam Inyas, da shugaban Safinatin Najati na ƙasa baki ɗaya Maulaya Sidi, ni Sidi Muhammad Alfadimi Alhausari nake cewa wassalamu alaikum jami'an. Mu haɗu a halka ta gaba.